Amma dai in mun ka ce harkar tsaron ita ma harkar kasuwanci ce, ci za mu yi da harkar tsaro, to akwai matsala wallahi. Kuma ina jaddadawa kamar yadda na faɗi ran nan bisa wanga mimbari, Allah ya sani. Kamar yanzu ma da na faɗi a wurin wajen ma'azin mako, wallahi summa tallahi, in dai za mu ci gaba da siyasantar da harkar tsaro, to akwai matsala, ba mu san da matsalar nan za ta ƙare ba. Allah ka shaida ina isar da wannan saƙo. Amma mai da tsaro siyasa, a'a, jiha jihar mu ce, ƙasa ƙasar mu ce, to ga harkar tsaro a ga kowa da kowa ya zo, ya za a yi a ci nasara. In mun samu tsaro jama'a, mun shi kenan sai mu samu zaman lahiya. Da ko ina sai ka shiga, ko ina a yi noma, ko ina a shiga daji. Amma yanzu kowa ya san ga halin da ake ciki. Kana kokanton ya za ka yi, halin da kake ciki tsoro kaka ya za ka yi, ya za ka koma gidanka, mi kake ciki, ya za ka waye gari a cikin gidanka. Wannan sai kowa ya yi aiki. Ina jaddada, zage-zage ɗaya ba su yi. Don ka zauna da ka yi zage-zage ma yi addu'a, da ka zazzagi shugabanni, ce ma Allah, Allah ka jefa ma shugabannin ga tsoronka, su yi adalci, su dibi nauyin da Allah ya ɗora masu. In Allah ya karɓi wannan addu'a ta ka, kenan. Amma don ka zanna Allah tsine masu, Allah isan mana duk kaza kaza, wannan ba zai isa ba. Kullum sai mutane su gas kamar zage-zagen shi ne, ba zai yi ba. Kai Allah yana jin ka. Amman yujibul mudarra iza da'ahu. Allah yana tambaya, wane ne zai karɓa ma matsacce in ya kira shi? Allah.